بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 30 ga watan uku na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita a cikin irin wannan wata mai albarka, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To yan uwa, muna cikin wannan sura dai har yanzu, suratul Hashri, wacce take magana akan sakamakon waɗanda suka saba wa manzon Allah alƙawari, su ne Yahudawa, waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya tattaki zuwa gare su. Musamman muna cikin maganar wato Yahudawa na Banu Nadir. Daman su kala uku ne a cikin Madina, kamar yadda muka yi magana: akwai Banu Qainuqa'a, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. To mun ji yanda al'amarin Banu Quraiza ya riga ya kasance tun a karatu da suka gabata. Muna cikin maganar Banu Nadir. Su Banu Nadir ɗin nan su ma sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari, domin tsakaninsu da cikin Madina wani gari ne nasu bai fi mil 2 ba daga cikin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattaki zuwa gare su domin su kulla alaƙar zaman lafiya, kuma idan wani abu ya kasance na taimakekeniya, Annabi alaihi salatu wasallam ya taimake su a maganar diya, saboda akwai maganar wasu musulmai da suka samu wato kisa na kutsau ga wasu mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya je waɗannan Yahudawa na Banu Nadir a garin su cewa ya zo su taimakekeniya, su taimaki juna. Sun yadda, sun karɓi alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma take wasu daga cikin wannan Yahudawa sai suka ja gefe, suke tunanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune, suka haɗa bakin cewa wani ya hau wato saman ginin da Annabi yake zaune ya sako wa manzon Allah dutse. Abinda suke kenan warware alƙawari na neman ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, Annabi alaihi salatu wasallam ba wani wanda ya haikewa akan iyake shi, bari dai sai in an nemi rashin zaman lafiya kenan. Suka nemi su jefo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dutse. Malaika Jibrilu ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ake ciki, manzon Allah ya tashi. To saboda haka wannan abin da Banu Nadir suka yi shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to tunda sun warware wannan alƙawari kuma sun haɗa baki da kafirai na Makka, to wannan warware alƙawari din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je tsare garin su. Idan ba a manta ba, a cikin karatun da muka karanto a jiya a cikin wannan tafsiri fi da tafsiri, kada masu bibiya su manta, muna cikin shafi na 104. Wannan sura madaniya ce, kuma Maulana Shehul Islam ya saki linzamin harshen sa yana ta magana a sira sira sira. Daman Alqur'ani asbabun nuzulin da yake zuwa ciki magana ce ta sira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To saboda haka ita ko rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ita ce a barkoyi. Maganar lokacin da muka yi cewar Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya bayyana a Madina yayi sulhu da Yahudawa waɗannan jinsi uku, kuma ga waɗanda suka ce za su taimaka manzon Allah da sunan musulunci, amma sunansu munafukai. Waɗannan sun cutar da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Su kam Yahudawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara a yaƙin Badar, sai suka riƙa gaskatawa, suka ji daɗi cewa wannan annabin nan ne wanda mun san shi, mun san alamominsa a cikin Attaura. Amma ko da aka samu akasi a yaƙin Uhudu, sai suka ja da baya. Wannan ce ta sa wato shi Ka'ab bin al-Ashraf, kamar yanda a cikin maganar sa muke a cikin tafsirul Bagawi, kamar yadda muka fara karantowa a jiya, Shi Albagawi ya kawo a cikin tafsirinsa cewa yayin da Ka'abu dan Ashraf suka dawo zuwa Madina, wa nazala Jibrilu fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, yayin da Ka'abu wato dan Ashraf ya dawo zuwa Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai wato malaika Jibril ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama ya fayyace wa manzon Allah duk abin da Ka'ab bin al-Ashraf ya je ya kulla da mutanen Makka dan a cutar da manzon Allah, bima ta'aqada alaihi Ka'abun wa Abu Sufyana, daga abin da shi Ka'ab dan Ashraf ya kulla na cutar da manzon Allah da shi da Abu Sufyana. Fa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi qatl Ka'ab bin al-Ashraf. To magana kisan sa za a yi magana yau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yau umarni dangane da a kashe Ka'ab bin al-Ashraf. Fa qatalahu Muhammad bin Maslama, wanda ya ɗau wannan nauyi sunansa Muhammad dan Maslama. Falamma qutila Ka'ab bin al-Ashraf, lokacin da aka kashe Ka'ab dan Ashraf, asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wa amara an-nas bil masir ila Bani Nadir. Manzo Allah ya umarci mutane su tafi zuwa Bani Nadir kamar yadda shi Bagawi ya kawo cikin tafsirinsa. Wa kanu bi qaryatin yuqalu laha Zuhra, su suna wata alƙarya ne wato kusa da Madina, ba tafi mil 2 ba, ana kiranta Zuhra ko Zahra. Falamma sara ilaihim an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa gare su, su ainihin waɗannan Banin Nadir Yahudawa da suka rode wannan alƙawari, wajadahum yanuhuna ala Ka'b bin al-Ashraf, sai ya samu suna kukan mutuwa, suna taraki akan mutuwar Ka'ab dan Ashraf bayan ko ya kulle cutar da manzon Allah. Falu suka ce da Annabi, ya Muhammadu, ya Muhammadu, mu ce ya Rasulullahi kenan. Suka ce wannan abin tsoro ne a gare mu, tsoro ne akan abin tsoro, kuma abin kuka ne akan abin kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske lalle za ku yi kuka. Kalu sai suka ce da manzo Allah, zarna na biki shajawana, ka bar mu mu ci gaba da kukan damuwan mu, summa na tamiru bi amrika, sannan sai mu bi umarninka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ukhruju min al-madina, ai yanzu babu zaman amana da ni da ku a cikin wato makautaka da Madina ɗin nan. Fa qalu sai suka ce a'a, al-mautu aqrabu ilaina, mu ko ba fita, ba yadda za a yi ka fitar da mu daga ainihin inda muke, gara ma mu mutu min zalika fiye da a ce mun bi ka. Wata nado bil harbi, suka yi gayyace ne ya dan a yaƙi manzon Allah, wa azinu bil qitali, suka ba da dama a yaƙi Annabi. Sai munafukai daga cikin mutanen Madina waɗanda suka ɓoye ƙiyayyar manzon Allah a zuciyarsu suka bayyanar da soyayya, su ne munafukai irin su Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu da abokansa munafukai sun kai wajen 300 da wani abu. Domin ko lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu gudowa suka yi suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a can, shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu da jama'arsa. Saboda haka sai suka ɓoye wata farfaganda za su yaudari waɗannan Yahudawa cewa sun ɗaukar musu alƙawari kada su fita, kuma ko da Annabi ya yi musu cewar zara ido su fita kar su fita. Shine abin da suka faɗa, Allah ta kharuju min al-hisni, kar ku kuskura ku bar cikin birninku, fa in qataluukum, idan ma su muminai musulmai sahabban manzo Allah kenan da manzo Allah, wai idan za su yaƙi waɗannan Yahudawa, sai munafikai suke musu wani alƙawari suka ce fa nahnu ma'akum, za mu kasance tare da ku, wala nakhdhulukum, ba za mu taɓa rore muku alƙawari mu taɓar da ku ba, wala nansurannakum, kuma za mu taimake ku, wala in ukhrijtum, idan ma an ce za a fadda ku daga garinku, lanakhrujanna ma'akum, za mu zo mu yo gayya mu taimake ku. Falamma kana al-ghad, lokacin da gari ya waye, gada alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa gare su bil kata'ibi, da rundunoni na yaƙi. Fa hasarahum, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare garin Banin Nadir, ya kewaye su a haƙi zuwa kwana 21. Fa qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa razani da tsoro a cikin zukatan waɗannan Yahudawa na Banu Nadir. Wa aisu min nasril munafiqina, suka yi ta leƙe ko za su ga taimakon munafikan nan, ina su ma sun gudu munafikan dama ba da gaske suke ba. Fasalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sulha, Da kansu suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sasantawa, fa aba alaihim, annabi ce a'a, illa an yakhruju min al-madina, sai sun fita daga wannan gari nasu, alama ya amuruhum bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, abisa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartar su da shi. Fa qabilu zalika, sai suka karɓi magana za su fita. Fa salahum alal jila'i, annabi ya sulhu da su abisa za su fita daga wannan gari nasu. Wa ala anna lahum ma qallatil iblu min amwalihim, wato cewar amma za a ba su damar abin da raƙumi zai ɗauka na nauyi, wato raƙumi ya ɗauki nauyin kayansu, sai dai banda makamai. Wa ala an yakhlu lahum diyaruhum, wato cewa su bar gidajensu da ainihin fulotansu, gonakinsu da sauran dukkanin dukiyoyinsu. Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa a cikin hadisinsa ya ce wato an yi hamila kullu ahli thalathati abayatin ala ba'irin ma sha'u, ko waɗanne mutane na gida za su ɗora gwargwadon abin da zai zama guzurunsu, mutum uku wato raƙumi ɗaya. An ba su dama ko waɗanne mutum uku su ɗebi abin da za su ɗiba su yi lodin kayan raƙumi ɗaya, wato duk lodin kayan raƙumi ɗaya a bisa damar mutum uku, ma sha'u, duk abin da za su ɗauka, amma banda wato kayan makamai, min mata'ihim, na daga dukkanin kayayyakin jin daɗi. Ko an ba su raƙumi ɗai-ɗai duk mutum uku, amala ɗaya su lafta masa kaya, amma kayan mutum uku. Wannan ake masa alƙawari kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Wali nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama ma baqiya, amma duk abin da bai wato ya ragu daga cikin abin da aka ba su dama, to wannan abin ya zama ganima a janabi na manzon Allah. Bahaku ya kawo cewa an baiwa kowaɗanne mutane uku raƙumi ɗaya, wato su ɗora masa kaya su tafi da shi. Suka aikata haka, suka fita daga Madina zuwa Sham, zuwa wani gari da ake kiransa Azru'at da Ariha. Sai dai wani gida guda biyu, wasu mutane guda biyu waɗanda su ba a kai su nesa ba daga cikin Yahudawa. Ɗaya daga cikin su mutanen gidan Abil Aqiqi da kuma mutanen Huyayyu dan Ahadab. Fa innahum lahiqu bi Khaybara, domin su sun tsaya a Khaybara ne. Su an ba su dama su je su zauna a gurin da ake kira ta Khaybara. Walahiqat ta'ifatun minhum bil Hira, wasu kuma daga ciki suka zo suka haɗa su daga Hira. Falizalika qawluhu azza wa jalla. Wannan abin da muka karanta na cikin wannan tafsiri kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru, shi Allah shine ya fitar da waɗanda suka yi kafirci min ahlil kitabi, daga ahlil kitabi. Idan aka ce kafaru, waɗanda aka ce kafirai kawai Qur'ani ya shiru. To inda an ce kafirai Alqur'ani ya shiru, ana nufin mushrikan Larabawa. Amma su Yahudawa da Nasara ana kiransu Ahlul kitabi. To in kaji Alqur'ani ya ce wato kafaru min ahlil kitabi, to ana nufin Yahudawa kenan ko Nasara. Amma idan aka ce in Qur'ani ya ce kafaru ya shiru, to yana nufin mushrikan Larabawa. Saboda haka shi Alqur'ani yakan saka sunan Kiristoci da Yahudawa, yakan kiransu da Ahlul kitabi ma, Ahlul kitabi. Idan sun bujire wa manzo Allah, to za a kira waɗanda suka kafirce daga Ahlul kitabi, sai an yi tafasili. Ya'ani banin nadir, abin da nassin Alqur'ani yake nufi a nan banin nadir min diyarihim, daga gidajensu, allazi kanat bi Yathriba, da a Madina gidajen yake, amma sun warware alƙawarin manzo Allah, sun yi nufin cutar da shi, sai aka fidda su duk da izinin Allah. Ibn Ishaqa ya faɗa cewa fitar banin nadir ɗin nan su bar garuruwan su ba'da marji'in nabi sallallahu alaihi wasallama min Uhud, bayan dawowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne daga Uhud da wanda kuma fatahu na Bani Quraiza ɗin nan, wanda mun ji dai abin da aka yi na Bani Quraiza, wanda suka sauko a bisa umarnin a kaddaman musu da kamar yadda suka ce ba za su karɓi wato umarni ba sai daga gurin Sa'adu, wato Sa'adun nan ya zata musu da hukunci. To haka dai al'amarin ya kasance. A yake cewa inda marji'ihi min al-ahzab, bayan dawowar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga Ahzab, wa bainahuma sanataini, tsakanin Uhud da Ahzab shekaru 2 ne a tsakani, saboda shi bai yaƙin Ahzabu a shekara ta 5 aka yi shi.
Shi kuma yaƙin Uhudu a shekara ta uku aka yi shi. Mafi kauli mafi inganci Ahzab a shekara ta biyar ne, shine wa bainahuma sanatani. Haka ya zo a cikin Tafsirul Bagawi a cikin juz'i na 4 shafi na 313. Wannan kada wanda yake saurare ya manta, muna cikin tafsirin Shaykhul Islam ya Sa'atul Anami kenan fi Riyadit Tafsir. To wannan shine abin da Alqur'ani ya gaya mana cewa wato huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi banin nadir kenan. Mun da cikin tafsirin inna ma akhrajahumullahu min ardil madina. Hakika dai Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da su ne daga wannan ƙasa ta Madinar manzon Allah, min diyarihim, Allah ya fitar da su daga gidajensu, min masakinihim kenan, li awwal al-hashar, farkon inda aka tattare su kenan. Fil hashar al-awwal hushiru min al-madina, an tattaro su daga Madina ne ila Khaybara, suka tafi Khaybara. To bayan suna Khaybara din, musamman mutanen Abil Aqiqi da mutanen Huyayyu dan Hadab, an zaunar da su a Haibara, waɗannan gonaki nasu inda aka zaunar da su, wato inda wato mallakar musulmai ne ita gurin Khaybara. Farajau ila Sham, amma daga ƙarshe sun yi rashin kunya, sun yi rashin mutunci, musamman inda za mu samu inda suka cutar da ɗan Sayyidina Umaru, wato Abdullahi ɗan Umar, dan sun ji masa rauni, ya je duba gonakinsu na Khaibara, Yahudawan nan suka tare ɗan Sayyidina Umaru, suka yi masa duka, wato suka kaman karya masa allon kafaɗa ko hannu. Shine abin da za mu karanta a nan gaba. To ganin haka Sayyidina Umar ya ce mu ba mu da wasu makiya a wannan wajejen sai Yahudawa. Saboda haka Sayyidina Umar ya tattaki zuwa gare su, suka ɗauko wata takarda suka ce ai an yi alkawari da manzon Allah ya ba su garantin su zauna a wannan Khaibara ya bakin rayuwarsu. Suka kwafi sayinin irin na manzon Allah da hatimi irin na annabta, wanda suka ce Ikrimatu ne ya sa hannu. Sai na Umar yana dubawa sai ya tambaye su yaushe aka rubuta wannan takarda. Sai suka ce ai an rubuta wannan takarda ce ta zaman da za su har abada a wannan gurin. Yace waye ba ku izini? Suka ce manzon Allah ne. Yaushe? Suka ce ran da manzon Allah ya zo Madina. Sai na Umar ya duba ya ce to ai wannan sa hannun Ikrimatu ne, kuma Ikrimatu ba a lokacin da manzon Allah ya zo Madina bai musulunta ba. Wato suka kawo fake din wata takarda ne suke so su ciwa da ita, kamar yadda za mu samu a nan gaba. A ƙarshe dai sai na Umar ya kore su daga ainihin Khaibara zuwa Sham. Wa fi akhir zamani, a ƙarshen zamani kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ta'ati naru, wuta za ta zo wa tashiruhum ila al-mahshar, ta kora su zuwa matattara. Shine inda Allah ya ce huwa allazi akhrajahum li awwal al-hashr. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Fa'tabiru ya ulil absar. Wato shi Alqur'ani kullum abin da yake nuna mana kallo na tadabburi idan an fahimce shi. Waɗanda suka saba manzon Allah a farkon lamari ba ta musu da kyau ba, wanda suka so Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne ƙarshen su te kyau. Shi yasa Allah tabaraka wataala ana yake cewa fatabiru ya ulul absar. Su waɗannan mutane na Banu Nadir sun gyara garinsu, suna da ƙarfin yawa, suna da dukiya, suna da abinci, suna da kayan faɗa. Shi yasa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare garin, suka ki fitowa kuma suka ki buɗe garin, kuma ga alƙawuran da munafukai suka yi musu cewa kar su fita za su taimake su. To shine abin da Allah tabaraka wataala yake gaya wa mu'minai a nan, kuma yake gaya wa dukkan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka gani na ci gaba na nasara a bayan baka da ƙarfi, baka da kowa, sai Allah ya taimake ka. An yi niyyar cutar da kai, amma Allah ya taimake ka, to kai wa Allah godiya, ka jinjina taimako da Allah tabaraka wataala ya ma. Allah ya ce ma zanantum an yakhruju, ku musulmai ba ku taɓa tsammanin Yahudawan Banin Nadir za su fita daga inda kuka ce su fita ba. Su kansu sun gamsu da irin tanadin da suka yi, wazannu annahum mani'atun musunuhum, sun yi wato zato Zatan suna ƙarfafawa a cikin zuciyarsu cewa husunuhum, katangun da suka yi na tsari ɗin nan, waɗannan katangu nasu mani atuhum, za ta tsare su duk yanda za a yi ba za a iya yaƙa su ba. Kanu ya ataqiduna anna husunahum tamna'uhum, sun kasance sun kudure a zuciyarsu, suna kudurewa cewa wannan wato tsari na katanga zai tsare su daga cewar kar su fita daga wannan gari. Amma yaya al'amarin ya zama? Ai wannan abin bai tsare su daga komai ba daga azabar Allah, wato daga azabar Allah shine kaman kanu ya ataqiduna anna husunahum tamna'uhum min Allah, daga Allah, ai min azabillahi kenan, daga azabar Allah. Fa atahumullahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo musu, wato al'amarin Allah ya zo musu da azabarsa min haisu lam yahtasibu, ta inda ba su taba tsammani ba. Wato karatu ne a nan ƙwarai da gaske. A duk mutumin da ya riƙe Allah da gaskiya, ya riƙe lamarin manzon Allah da gaskiya, to koda wani yayi nufin cutar da shi, ana nan yau da gobe Allah sai ya ragargaza maƙiyin gaskiya. Haka sunnar Allah take. Allah sai ya ragargaza maƙiyin gaskiya, haka al'amarin yake. Kuma alƙur'anin nan, kamar yadda muke faɗa kullum, mu'jiza ce ta manzon Allah mustamirra ta har abada wadda aka ba manzon Allah. Abinda aka yi ajiya shine yake maimaituwa a cikin sunnar Allah. Allah baya sabon aiki, ya gama, sai dai kawai kai a gurinka ne za ka ga sabon aiki, amma Allah baya sabon aiki. Waɗannan mutane sun yi iya tunanin cewar sun yi ƙarfin da har abada ba za a iya ganin bayansu ba, suna da fawa suke gani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ai ce fa'atahumullahu, sai al'amarin Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta inda ba su taɓa tsammani ba. Kuma dama haka sunan Allah take. Mutum yana ganin ya fi ƙarfin ka, ya tanaji kaza kaza, ya dinga baka barazana, ran da Allah zai shigo ya birkice shi ma, shi kansa zai tunani wai ya haka haka ne. Eh, wato idza arada Allahu fara qarahi salaba zawil uquli uqulahu. Idan Allah ya so zartar da lamarinsa, to duk wayan mai wayo da dabarar mai dabara, sai a cire dabarar, a cire wayan nasa. Sai ga sai bayan an gama abu ana ce wai laifin waye ne wannan? A wa qabala babu talawu abin ya talawu mun. Sai zamana wasu sashi su dinga fuskantar shashi, suna zargin junansu. To haka aka yi waɗannan Yahudawa maƙiyin manzo Allah. Min haythu lam yahtasibu lam yakhdur bi balihim, wannan abin da ya zo musu wallahi ba taba tsammanin haka ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ruba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin personality da Allah ya ba manzo Allah, ai ya ce an bani wani abu na wani kadai wanda Allah yana jefa tsoro a cikin zukatana tun kafin zukatan makiyana, tun kafin in je garin su da wata guda. Yana daga cikin abin da aka ba manzon Allah cewa an sanya ƙasa ta zama masallacinsa, wani surtu birru'bi ko kuma an bani nasara ta tsorata makiyana. To su ɗin nan mutanen Banu Nadir, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu bi qatli sayyidihim Ka'ab bin al-Ashraf, tunda tun farko wancan Bayahude maki wanda ya tattaki tun daga Madina cikin mutum 40 ya zo har Makka, gashi malami masanin at-Taura, amma sai gashi ya je ya gunki sujada. Kun tuna wannan ai. To da yayi wannan abin, malaika Jibril ya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan kashe Ka'ab bin al-Ashraf ɗin nan ya tsorata su. To Shaykhul Islam zai gaya mana yaya kisan Ka'ab bin al-Ashraf ya kasance, zai kawo mana cikin tafsiri, ya cikin sardin da ya kawo can, wato an kawo taƙiƙi ne na tafsirin Bagawi. To amma a cikin wannan tafsiri na Shaykhul Islam, cikin jawabin da ya koro fi da hayatihi, Shaykhul Islam ya ce amma shi Ka'ab dan Ashraf, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Muhammad dan Maslama dan Madina ya je ya jawo hankalinsa, ya masa dabara, ya masa wayo fi qatlihi, a cikin wato ɗaukan fansa, domin me? Domin ya cutar da manzon Allah. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahabbansa yake cewa waye zai je mun maganin Ka'ab dan Ashraf?
Wa nake da shi a cikin ku wanda dabararsa zai mun maganin Ka'ab dan Ashraf? Annabi akan munbari ya faɗi wannan. Malli bi Ka'ab bin al-Ashraf, saboda ya cutar. Waye zai mun lamanar wato gamawa da Ka'ab dan Ashraf? Sai wannan Muhammad dan Maslama dan Madina ya daga hannu ya ce ana ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya an gama, ni zan je in yi maganin sa. Shine kala sai manzo Allah ya ce uqtulu, to ka kaddamar masa in ka same shi. Fa zahaba, shi Muhammad dan Maslama har ya tafi, sai ya dawo gurin manzon Allah. Sai ya ce ya Rasulullah, a cikin dabarun da Allah ya hore min, ya Rasulullah, ina neman alfarmar kai min lamana, ko na yi ma ƙarya ya zama na halattacciya ce, ko na faɗa abin da ba haka ba ne a kanka, saboda tunda dabara aka tura ni, in naje a matsayin masoyinsa ai ba zai yadda ba. Yau in naje a matsayin ni masoyinka ne ai ba zai yadda ba, garan ji a matsayin abokina ne, masoyina ne, zan iya faɗa duk abin da na faɗa. Ya dawo a halatta masa, kuma aka halatta masa, domin alharbu khud'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu inda magana take saɓanin gaskiya sai a gurare guda uku. Na farko a yaƙi, akan iya saka maganar da take wadda ba hakan take ba amma babu laifi a cikinta. Haka nan wanda aka sasanta tsakanin rigima tsakanin mutum biyu, in ban manta ma'anar hadisin ba, da wane da wane ana rigima amma kana so ka sasanta su, har sai ka ƙirƙiri wata magana dan sulhuntawa wadda ba a yi ta ba, to kana da lada a ciki. Sannan kuma zamantakewa ta aure akwai halaccin faɗar abin da bai zo ba ka dinga buri zai zo. Eh, amma ka gano ka wannan da yawa ko yawa. Saboda haka shi wannan Muhammad dan Maslama har ya tafi sai ya dawo. Da ya dawo ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ina neman izini in faɗa abin da duk zan faɗa ba tare da ainihin laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi ma izini ka faɗa duk abin da zaka faɗa. Dan a nan ya ce faqala lahu idzan li fi kalimatin aquluha kadiban. Ya Rasulullah, kai min izini cikin kalmomin da zan faɗa a zahirinsu na ƙarya ne, amma dan in jawo hankalin wannan maƙiyinka ne in gama da shi. Ya tamhidan liqatlihi, dan ya zama shimfiɗa ce ta samun dama dan kaje shi. Qala lahu rasul sallallahu alaihi wasallama laka zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da zaka faɗa ya halatta. Kaga shi yanzu zai je ta shara ta kuma lada zai samu. Fa zahaba, sai ya tafi zuwa Ka'ab bin al-Ashraf. Shi Muhammad dan Maslama ɗin nan ya tafi gurin Ka'ab bin al-Ashraf. Shine ka wato shi Ka'ab dan Ashraf yana ganin Muhammad dan Maslama ya ce a'a abokina, me ya kawo ka yanzu? Me ya kawo ka? Sai Muhammad dan Maslama ya ga Ka'ab bin al-Ashraf, sai ya ce abin da ya kawo ni, wannan mutumin ne da ya zo garinmu ya fara takura mana fa. Ka san da wanda yake lada ko zai samu da ba dan da izini ba wannan ai ridda ce. Yawa kawai sai ya samu Ka'ab bin al-Ashraf yake ta kawai fa mutumin nan wanda ya zo garin nan namu ya fara gunduran mu, domin ya kallafa mana abubuwa, mu ka masa dukiya, mu ka masa dukiya. Eh, ni yanzu na rasa inda za ni, tunda na dawo alƙawari, ni so nake ka bani rance, so nake ka bani rancen kuɗi. So shine shi Ka'ab bin al-Ashraf sun dama makiyin annabi ne, sai ya tunzire da dariya. Ya tunzire wato sai ma'ana ai kuka riƙe shi dama, ba kuka je kuka tare da shi ba, sai ya yi muku kaza, sai ya yi muku kaza. Saboda haka sai ya tunzire da dariya, sai ya ce wallahi mutumin nan so yake dai sai kun mai da shi muluniya kur. Eh, so yake kuma mai da shi muluniya. Sai ainihin shi Muhammad bin Salama ya ce a'a, mun riga mun shiga cikin alƙawarinsa ne, al'amarinsa, yanzu dai abin da za a yi tun da mun yi imani mun yadda muna tare da shi, za mu ci gaba da haƙuri dai har mu ga ƙarshen tuka-tiki. Eh, har mu ga abin nasa nan gaba ma ba wani ɗorewa zai ba. Kaga ba shi da alada yake, amma wani ya faɗi wannan farin da cewa yawa in wani ya faɗi wannan shi ma sai da ya dawo ya nemi izini. Ya ce dole mu yi haƙuri, saboda kawai dai abin ne ya zama mu ma dole muke zaune da shi, amma dai za mu ci gaba da irin wannan har dai mu ga ƙarshen tuka-tiki. Eh, wato bai kyautu yanzu a ce daga farawa mun bar shi ba, ya kamata mu raka dai mu ga ƙarshen lamarin nan. Eh, shi kuwa zuciyarsa ya san al'amarin annaba mai ƙariya ba ne.
To amma dai da izini. Saboda haka sai ya ce to yanzu ne dai ka bani rance kawai, so nake kuɗin da ya ce a nema kawai, ni yanzu ba wani dogon magana nake so ba, kuɗin da ya nema kawai a bani. To shi Kabi dan Asharaf sai ya ce a'a, zan baka kuɗi amma sai ka kajin gina, me kake da shi da zan ka ban in riƙe a maimakon kuɗin da zan baka? Na baka kuɗi ne kawai, ba wani alkawari, babu wata alama ta jingina da zaka bani in aje. To shi Muhammad dan Masalama sai ya ce to me kake so in baka? Sai ya ce ka je ka kawo min matarka. Ya ce kai matata, wai yanzu kuɗi zai bayar amma sai an kawo masa mata. Ce a to kaga ana ashe ma fasiki ne kenan. Kawai daga ce ka ba da rance sai ka ce sai an kama mata. Eh, ai kaga wannan abu ne wanda bai kyau ba. Sai ya ce a bai ce ba zai ba da matar ba, shi ma sai masa hikima ya ce a'a ka bi dan Asharaf, yanzu yanda kake da kyawun nan a garin nan fa ba mai kyawu irin naka, kyakkyawan balarabe irin ka, mai dukiya, mai kamshi, mai direfin, a ce a baka mace, ai mata za su fitina da kai, kada zama kuma al'amari zo ya lalace. Kai mutum ne kyakkyawa, ai bata kamata a baka ajiyan mataye ba, kuma ai ba wanda ma zai yarda a ce an yi haka, bayan kai mai kyau ne, ga ƙanshin turare a kowane lokaci yana tare da kai. Sai ya ce to, ya ce ya za mu baka matayen mu kuwa, ai wannan ba zai yi ba. Sai shi wannan Ka'ab bin al-Ashraf sai ya ce to idan ba za ka ban matarka ba, to ka kawo ɗanka, zan baka kuɗi a bakacin zan riƙe ɗanka. Sai Muhammad ɗan Masalama ya ce a'a, wannan ma fa bai kyau ba, saboda nan gaba ɗan nawa ma in ya girma a cikin abokansa za a zo ana yi masa gori, a ce da Allah ka rufe mana baki, wato ko a majalisa ana magana ce da Allah rufe mana baki, nan fa talauci ne ya kama babanka sai da aka ba da kai ajiya tukuna aka karɓo rance. Yace to ina gudun kada nan gaba a dinga aibata wannan ɗanawa a cikin jama'a, za a zo ana cewar ai sai da aka ba da kuɗi aka jinginar da shi. Yace wannan bai kyau ba, sai dai idan kana so ni dai abin da na san zan iya baka ran wato jingina ka aje silke na da takobi na wannan mai tsadar. Sai ce to a kawo. Eh, bai san ko da takobin za a fille kansa ba. To abin da aka yi kenan. Saboda haka ya ce za a bashi silke da takobi, ya ce to yawwa a kawo shi, ka zo da su. Saboda haka Ka'ab bin al-Ashraf sai wato shi Muhammad bin Masalama sai ya dawo zuwa Madina, sai ya shiri wato zai kaddama masa da aiki kenan. Ya ɗauki silkensa da takobinsa ya je masa cikin dare. Da ya zo masa cikin dare, shi Ka'ab dan Ashraf ya kulle gidansa kuma yayi bacci, ya kulle ƙofa, yana cikin wata farfajiya. To shi Muhammad bin Maslama sai sa tsani, sai ya hau tsani. Da ya hau tsani sai ya shiga inda zai kwankwasa ƙofar har shi wannan Bayahude Ka'ab bin al-Ashraf ya tashi. Da yana kwankwasa daki gangan gangan, to matar shi wannan Ka'ab bin al-Ashraf boka ce, kuma tana da nasibi a boka din. Suna daga inda irin mutanen da Allah yake musu wato istidraji. Akwai ire-iren su, ana samun su a cikin kafirai. Aiwa kafiri istidraji ya dinga ganin wani abu da zai abu. Ita wannan mata ta Ka'ab bin al-Ashraf, idan mutum ya kusan mutuwa, in ya gilma ta gabanta za ta gane cewa wane ya kusan mutuwa, saboda wa istidraji da Allah ya mata. To saboda haka tana jin muryar Muhammad bin Maslama yana kwankwasa ƙofa, shine wa kanat timra'atuhu kahinatan qalan lahu. Sai matarsa tace da shi bayan an kwankwasa ƙofa, ya ce wane ne? Yace shine Muhammad bin Maslama. Sai ta ce kar ka amsa, kar ka fita, wannan maganar da nake ji a cikin sautin wanda yake ma maganar nan, ina jin zubar jini ta cikin sautinsa. Ita ce tana jin zubar jini. Sami'tu qataratid dami min sauti hadha rajuli, ina jin zubar jini ta jikin sautinsa. Ba da gaskiya ya zo ba, ba da gaskiya ya zo ba. Amma kamar yadda za mu samu a cikin hadisin da za mu samu a nan gaba, shi Ka'ab bin al-Ashraf yake cewa ai mu a cikin irin darajar mu ba irin mu ne za a zo a yi magana da mu a ce ba mu fita ba, a sai mun fita. Eh, da kuma ta ce ta ji warin jini, ta ji warin zubar jini. Saboda haka tace mutumin nan da yake wankwasa ƙofa. Qala la haza sahibi al-ansari, ya ce ke ƙyale ni, Wannan abokina ne dan Madina, allazi kallafahu Muhammadu ba'd al-mal, wanda Muhammadu Rasulullahi ba namu. Yawa, ya kamata a gane. Yawa, domin shi ma wanda ya zo da sunansa Muhammad bin Maslama. Sai ya ce a wannan Muhammad bin Maslama abokina ne wanda Muhammadu na Madina yawa ya zo ya kallafa musu dukiya sai sun bashi dole, shi yasa ya zo ya karɓi rance daga gare ni. To kuma na ce ba zan bashi rance ba sai ya ajiye wani abu na ainihin wato jingina. Wasu akhruju ilai, ya ce ni sai na fita. Fa kharaja, sai ya fito, wahum fi zulmatin, suna cikin duhu. Fa qala, sai shi Muhammad dan Maslama ya ce Ka'ab bin al-Ashraf, Ka'abun ne wannan? Ka'abun dan Ashraf ne wannan? Qala na ya ce fa darabahu bi sayfi, sai fille kansa, ya sari kansa fasaha, ya faɗi yayi wato kururuwa yana cewa wato ya kashe ni, ya kashe ni, ya dinga kururuwa. To dama kafin ya shiga ai gidan a kulle yake, shi ma tsani ya sa ya hau. Saboda haka shi kuma wannan Muhammad dan Maslama sai ya laɓe, ya ji cewar ya mutu ne ko bai mutu ba. Idan bai mutu ba ai da saura. Saboda haka wato yake ta kuka, yake ta birari. To shi kuma faqad qafala baba, ya rufe ƙofa dama hatta la yati ahadun, tunda gida a kulle yake ba wanda zai shigo. Faqala, ya dinga cewa qatalani qatalani. Fasakafa Muhammad bin Maslama, Muhammad Maslama ya buya a cikin gidan, fi janibin min albayt, a ɓangaren gidan, hatta sami'a lahu harakatan, har sai da ya ji na dan sauran motsi ya sake sare shi, ala ya halin ya saro kansa. Faqada a ra'sahu waja'alahu fi akhlaqihi, yana nado kan nasa. Fa nazala farahan bi mauti, ya hawo saman katangar yana mai farin ciki, yana mai gaggawa ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan wanda ya cutar da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya manta matattakalar tsanin, saboda haka yana tsallakowa sai ya zamana ya faɗo ƙasa, har wato kafarsa ta karye shi kansa, kafarsa ta karye shi kansa. To bayan kafarsa ta karye sai ya ci gaba da rarrafe rarrafe rarrafe, da haka ya dawo jiki har ya zo wa gurin manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ga kan maƙiyin nan naka wanda ya cutar da kai, ya niyyar kashe ka, ya niyyar tashin ka daga gari. Sai ya ce to amma ga shi kafata ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa masa hannu biyu sallallahu alaihi wasallama fa bari'a min hinihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na kafar ta kare, sai annabi ya shafi gurin kawai sai ta dawo daidai yanda kaji yanda al'amarin yake. Wannan Maulana Shehul Islam wa Sa'ad Salami ya kawo shi a cikin tafsirin sa Sardan. To amma masu taro tafsirin a nan suka ce wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Akhraj al-Bukhari fi sahihi an Amri, daga Amru dan a sami'tu Jabiran, ya ce na ji sayyidina Jabiru ya kulu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama malik Ab bin al-Ashraf, malik Ab bin al-Ashraf shine larabcin da muka biyo. Fa innahu qad ala Allah wa rasulahu, inji manzon Allah ya ce wa zai zo mun da Ka'ab bin al-Ashraf ya gama da shi, domin ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah. Fa qala Muhammad bin Maslama ya Rasulullah atuhibbu an aqtulahu? Ai an gane wannan. Eh, fa qala na'am. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Qala idzalli, kai min izini cikin abin da zan faɗa. To shine dai abin da wannan hadisi ya koro wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wato dan a lokacin da matarsa ta ce kai ya fita din, ga nassin da ya faɗa a cikin hadisin, innal karima laudu iya ila qa'anatil laylan la ajaba. Ya gaya matarsa cewa ai wannan mai kiran nawa ko shi babba idan an kira cikin dare ko soke shi za a yi sai ya je. To wannan shine dai abin da yake a wannan hadisi, wanda ingantaccen hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya farko dai Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Jihadi wasiyar babun nan na kawo maganar kashe Ka'ab bin al-Ashraf, wannan dagutu daga cikin Yahudawa, a cikin Sahihi Muslim hadisi ne na 3359. Haka Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babun nan da ya magana akan kashe Ka'ab dan Ashraf Wannan maƙiyin manzo Allah na Madina, hadisi na 4037. Haƙiƙa Ibn Hajar ya kawo shi a cikin sharhin wannan hadisi, ya ambaci wata ruwaya wacce take ta an samu saɓani a kanta, cewa yanko kan nan da aka yi na Ka'ab bin Ashraf da kuma kawo shi zuwa gaban manzo Allah, a cikin waɗanda suka raka shi Muhammad bin Maslama su ne ɗaya daga cikin su ya samu rauni, annabi ya shafe shi sai ya warke. Ala ya halin dai magana tabbatacciya ce. To wannan shine abin da wannan sura take gaya mana dai. Kullum abin da ake gaya mana, sallama annabi da taimakon lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake kawo ci gaba a cikin halitta. Sabanin haka shi yake kawo ci baya. Taslimi ga sayyidul wujudi shine abin da ya kamata kowane musulmi yayi. Falamma waqa'a qatlu Ka'ab, lokacin da kashe Ka'ab bin al-Ashraf ya tabbata, haka za kamar haka qazafa Allahu fi qulubil yahudi jami'an ar-ru'ba. Wato in gemun dan uwanka ya kama wuta kenan. Ganin cewar wannan jagora nasu mai ashararanci ga fa yanda ƙarshen sa ya kasance. Bahaushe yana cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya jin tsoron Allah. To saboda haka hakan ta sa su Banu Nadir sai suka shiga tsoro. Falamma taradahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama min al-Madina, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koro dannan Yahudawa, wato azzalimai masu cutar da lamarin Annabi daga Madina, haraju bi ajmu'ihim, suka fita gaba ɗaya. Wala hika ba'dhum bi Khaybara, wasu suka tafi Khaybara. Falamma jaa zamanu Umar, lokacin da zamanin Sayyidina Umar ya zo, Allah ya kare ya dagare shi, Sayyidina Umar kenan. Da ahum Umaru, Sayyidina Umar ya kira su wa qala hum ukhruju min Khaybara. Sayyidina Umar ya ce to yanzu ma Khaybara ba gurin zaman ku ba ne, ku fice daga Khaybara, saboda wasu abubuwa da suka afku na cutar da mutane musulmai muminai da suke yi. Sayyidina Umar ya ce su fita. Qalu, sai suka ce la haba ya amiral mu'minina, ai bata kamata a ce ka kore mu ba. Wa zawwaru kitaban, sai suka yi wasiƙa ta ƙarya, mun kawo magana ta ɗazu. Sai suka ƙirƙiri wasiƙa ta ƙarya, suka ce a zamanin manzon Allah aka yi ta, cewa ai ga sa hannun hatimin Annabi Muhammadu, cewa annahu aqarrahum, ai annabi ya ba su wannan guri na dindindin, ya ba su gurin zama na har abada fi Khaybara, a Khaybara ila yawmil qiyamati, wai har abada manzon Allah ya ba su. To su Yahudawa daman dai mutane ne waɗanda sun cutar da Annabi Musa ƙwarai da gaske. To wannan abin yasa a duniya ba su da wani gurin zama, kuma daga ƙarshe suka zo suka cutar da manzon Allah. Sai na Umar ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba ku wannan gurin ila yawmil qiyamati ba. Fa nazara Umaru, sai Sayyidina Umar ya duba wannan takarda da suka ci an yi agreement da su. Fa idhal kitabu matsabu'un bi khatamin, sai gashi takaddar an buga mata sitamfi ka annahu khatamin rasul sallallahu alaihi wasallam, exactly khatamin annabtar manzon Allah, kaman rubutun da yake jikin hatimin annabta, kaman sa hannun da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa. Wa kada an yusaddiqahu, Sayyidina Umar wannan takarda ta kusa ta ya gaskata su, saboda sun kwaikwaya, sun kwaikwayi irin yanda abin yake irin na zamanin manzon Allah. Walakin sai dai nazara fi tarihi, sai ga ina kwanan wata, ran kaza ga watan kaza, ai kamata a ce an rubuta, ran yaushe aka rubuta ta. Shine fahimtar iya sanin tarihi kenan, an gane ai, fahimtar iya sanin tarihi. Ala sabil misali, yanzu mutum ya ce zai ba da labari, ya ce ai a zamanin Murtala Muhammad da yake shugaban ƙasa, a lokacin an samu wata mas'ala, sai maza ya turo zuwa ga gwamnan Kano Rabi'u Kwankwaso misali, lokacin ya ce a'a, wannan abin naka ba haka ba ne, bai daidai ba, an samu saɓani, an gane ko? Saboda zamanin akwai bonin ba'idin. To sun manta a tarihi suka samu matsala, a tarihi suka samu matsala. Wani zai gama hukum misali, ko a ce a zamanin shekaru, ko a ƙara da wani kara da side ko. To wannan dai kenan. Saboda haka sai na Umar ya duba takarda da kyau, sai ga tarihi, fa innahu ka fa in fa iza katibuhu Ikrimatu bin Abi Jahl, sai gashi wanda ya rubuta wannan wasiƙar Ikrimatu dan Abi Jahl ne. A'a, to ya kuma ya tambaye su yaushe annabi ya ba ku tabbacin wannan takarda, suka ce a ran da annabi ya zo Madina. To annabi ya zo Madina, shi kuma fatahu Makkata ba shekara ta 8 ma aka yi ba. Ta shekara ta 8 aka yi fatahu Makka, kuma a lokacin da aka fatahu Makka ma sai da aka yi fatahu Makka sannan Ikrimatu dan Abi Jahl ya musulunta.
To ya za a yi haka? Ai kaga hakan akwai saɓani. Ina ba ta an bayyana bambancin. Yawa, kafin ya zo gurin akwai shekaru 8. To ya za a haka? Shine Zainab Umar yana duba haka, aiki da ilimi kenan. Ikrimatu bin Abi Jahal kana min kuttabir rasuli, kuma Ikrima ɗin nan dan Abu Jahal tabbas ya zama sakataren manzon Allah. Walakin akhiran, sai dai a ƙarshe saura shekara 2 annabi ya bar duniya. In ka ga rubutun wasiƙun manzon Allah, ana lura in rubutun Ikrima ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah aka bashi dama. To wannan sai ta kawo cewar akwai wato lauje a cikin naɗi a cikin wannan takarda. Huwa ma aslama illa fi fatih Makka. Shi ko Ikrima ai bai ma musulunta ba zai bayan an bayan fatahu Makka. Wa hadha kitabu, wannan wasiƙa kuwa sun yi da'awarta cewa Ikrama ne ya rubuta a gaban manzon Allah ranar shigowar manzon Allah Madina. Kaga sun yi ƙarya kenan. Faqala Umaru, sai na Umar ya ce kar ku ɗauke mu gida dawa, kazabtum ya da Allah, ƙarya kuke yi maƙiyan Allah, kun yi ƙarya. Haza laysa minan nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba daga manzon Allah wasiƙan nan take ba. Ikrimatu haqqan min kutabin nabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas kamar yadda kuka faɗa Ikrama dan Abu Jahal yana daga cikin sakatarorin manzon Allah, lakin ba da fatai Makka, sai dai bayan fatahu Makka ya musulunta a gaban manzon Allah. Wa hadha maktubun fi awwal al-hijra, kaji kuma yanzu kun ce wannan takardar farkon hijira ka rubuta ta, to wani Ikraman sai dai ku nemi wani Ikraman ba dan Abu Jahal ba. Domin abin da ya afku wato a cikin makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman guda biyu da suka zurfafa kiyayya, sai gashi ƴaƴansu sun zama sahabban Annabi kuma na gaskiya. Abu Jahal duk kiyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a cikin zuri'arsa sai ga Ikrimatu dan Abu Jahal ya musulunta ya zama masoyin Annabi. Sannan Walidu dan Mugira, Walidu dan Mugira, sai ga ɗansa Khalid bin Walid, shi kuma ya zama jarumi mai yaƙi a janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato tukhrijul hayya min al-mayyit kenan, wa tukhrijul mayyita min al-hayy. Haka lamarin yake. Ala halin da wannan wasiƙa sai na Umar ya tashi ballinta, ya kazartum, ƙarya kuke, ukhruju, ku fita kawai. Wa ana zakartu yawma qala lakum an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, idan kai Huyayyu dan Ahadab, Huyayyu dan Ahadab shine sai na Umar yake gaya masa, ko Abul Aqiqi yake gaya musu, sai na Umar yake gaya wa Abul Aqiqi da Huyayyu dan Ahadab, ya ce ni ɗin nan a gaban manzon Allah a lokacin da ake wannan yarjejeniya, ina tuna lokacin da manzon Allah ya ce da ku, idza ukhrijtum min Khaybara ma tasna'una, nan gaba idan wata kabiya ta sa an kore ku daga Khaybara ina za ku? Annabi ya faɗi wannan fitar da ma za ku yi, annabi ya faɗe ta in kai ka manta. An fahimta yi? Yawa, annabi ya faɗi cewa yaya za ku yi ran da za a fitar ku daga Khaybara. Qalu, sai waɗannan Yahudawa waɗanda suka cutar da muminai a wani lokaci sai suka ce da Sayyidina Umar, tilka hazila min Abil Qasim. Haba ya Umaru, wannan maganar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi, ai hazila zolayen mu yake yi. Eh, yana yin raha ne, Annabi raha yake yi. Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce, la a'a kazabtu, ƙarya kuke, Annabi ba zolaye ku yake ba, Annabi baya wasa. Eh, Annabi baya wasa. Wato hazila ana nufin kaman abin da yake wato zolaya ko kuma magana da take ta wato raha. Allah tabaraka wataala ya kawo wannan cikin Alqur'ani ko innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Shi Alqur'ani littafi ne mai dalla dalla, ba kakaci Allah yake ba, gaskiya ce. Shine Sayyidina Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kakaci ya zo muku na raha ba, kuma ba zole ku yi ba, kun yi ƙarya. Fataradahum, sai Sayyidina Umar ya kore su min Khaybara aiban, daga dai Khaybara din, tunda can inda suka zauna a garin su an kore su. Wannan abin da Shaykhul Islam ya kawo shi ma hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafin nan nasa, Sahihul Bukhari kenan, daga an Ibn Umar radiyallahu anhuma kala, daga Abdullahi dan Umaru Allah ya kare ya dagare su, ya ce lokacin da mutanen Khaybar suka ji min rauni, Sayyidina Umar sai ya hau munbari ya huɗu ba, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana amala Yahuda Khaybara.
Manzo Allah yayi mu'amala da mutanen Khaybara Yahudawan nan ala bisa dukiyoyinsu, kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za mu tabbatar da ku a gurin zama yanda Allah ya so ya tabbatar da ku. Sai na Umar ya ce wa inna Abdullahi bin Umar kharaja. To amma gashi Abdullahi dan Umar ya fita ila malihi zuwa dukiyarsa ta Khaybara hunaka a can. Hudiya sai aka yi masa rauni, aka zazzage masa kafada ko aka karya masa hannu min al-layli da daddare. Wato gashi hannunsa ya kare ko kafarsa ta kare, kuma mu mun san ba mu da wasu makiya a wannan guri sai ainihin Yahudawan nan, su ne makiyan Allah, makiyan manzan Allah, makiyan masoya manzan Allah. Sai na Umar ya ce to yanzu lokaci yayi da lallai zan kore su daga wannan guri, zan kore su daga wannan guri. Saboda haka sai ɗaya daga cikin wato ƴaƴan Abil Aqiqi ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce ya kai sarkin musulmai, ka fitar da mu a daga gurin da Annabi ya ba mu gurin har abada, kuma ya mu'amala da mu, yayi sharadi mu zauna har abada. Sayyidina Umar ya ce a'a, ka manta ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya za ku yi idan an fitar da ku? Shine yake cewa ai manzon Allah kakaci yake masa. Yace a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wannan kakacin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yaya za ka yi a lokacin da raƙumanka suke kaiwa da kawowa lokacin da za a tashe ka daga wannan guri. To wannan hadisi dai shi ma Imam Bukhari ya kawo shi ne a cikin kitabi Shuruɗi a ainihin hadisi na 2730 daidai. Wannan kenan yukhribuna biyutahum, shine wato su da kansu da aka ce su fita daga ainihin garinsu na farko, da kansu sai suke ruguje gidajensu saboda kada musulmai su amfana. Da kansu suka dinga ragargaza gidajensu. Shine Allah ya ce yukhribuna biyutahum, suna ruguje gidajensu bi aidihim da hannunsu, wa aidil mu'minina kuma da hannun mu'mine, domin wato mu'minai da suka kewaye garin ne suka razana su, ko kuma su kansu mu'minan ma lokacin da su suka ga Yahudawan suna ɓata al'amarin dan kada a amfana su ma sai suka lalata shi. Allah ya ce fa'atabiru ya ulul absar, ya kuma abota basira, yana da kyau ku lura da wannan. Duk lokacin da ku ga Allah ya muku aiki, ku lura ku ce Allah ne yayi, ba ƙarfi ba, ba dabara ba. Idan wasu sun idza makaru makaran ku fitu bi zikri wa in maradun ya arufa fi shifa'i. Wato idan makiya sun shirya dabarunsu na kar ku rayu kar ku haye, sai Allah ya kawo dalilin da kuka rayu kuka haye, to wa za ku kalla ku gode wa Allah. Shi musulmi su ake kullun ya sami wato ibra, ya dinga lura da me ya faru a gare shi. Da fa ba shi da ƙarfi, amma gashi Allah ya taimake shi. Li'annahum lamma ya'isu minan nasara, domin su musulmai a lokacin da suka ɗebe kewa daga samun ma nasara, ya za a ce sun fi ƙarfin Banu Nadir, saru yufsiduna biyutahum, su wato Yahudawan da suka ɗebe kewa suka ga ba za su samu nasara, musulmai sun fi ƙarfin su, sai suke lalata gidajensu da duk kayan ma amfaninsu dan kada musulmai su amfana. Saboda me? Hasadan, dan hasada. Wannan la'annahum din ta koma ga Yahudawan ne. Lamma ya isu, lokacin da suka ɗebe ƙauna, sun yi saranda, sun karaya, sun rasa minan nusra daga nasara, saru yufsiduna biyutahum, sai suka zama suna lalata gidajensu bi aidihim da kansu. Saboda me? Hasadan, dan hasada, an yatamallaka hal muslimuna ba'dahum, wai kada musulmai su amfana, suka yi taɓari. Wa aidil mu'minina, kuma su ma mu'minai da suka bayyana haka sai suka nuna musu cewa ba dukiyar su a gaban su ba, su ma suka ci gaba da ruguje gurin. Ya yukhribul muslimuna, su ma musulmai suka ci gaba da rugujewa, wa hum yukhribuna, su ma suna rugujewa. Fa atabiru ya ulul absar, ya kuma abota basira, ku lura da lamarin ƙarfin Allah da hikimar Allah cikin duk abin da ba ku da ƙarfi. Aman dai ba shi da ƙarfi aiko, la hawla wala quwwata illa billah. Duk abin da ya taso mumini su ake mayar da shi zuwa ga Allah, la hawla minna wala quwwata minna, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai abin da Allah ya shirya. To a cikin lamarin mu gaba ɗaya Allah ya shiga cikin lamarin mu, ya ba mu nasarori alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya mana sutura da'ima wannan kwanaki masu albarka. Allah ya ba mu wato yantawar da yake yanta bayi ciki. Yan uwa da suke zuwa na nesa da kusa, mazaje da mataye, kowa da buƙatar ta alhairi, Allah ya biya mana bukatun mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye zuri'o'in mu da zuri'o'in dukkanin masoya dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu takaita a nan saboda lokaci yana kallon mu, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Muna duba dai wannan tafsiri ne wato na Maulana Shehul Islam, ba wai dan mun iya ba, a muna duba ne tabarrukan gwargwadon abin da ya sauka shi ake yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.